Zuwa ga mahalicinsu. Lahum, suna da jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, suna da aljanna wanda ƙorama ke gudana ƙarƙashinsu kuma za su dawwama a ciki. Nuzulan min indillah, wannan wani masauki ne na musamman daga wurin Allah. Sannan baya ga wannan, wa ma indallahi, abin da ke wurin Allah, khairun, shi yafi alkhairi, lil abrar, ga mutane masu yawan alheri, su ne al'abrar. Wannan aya ta 198, yanzu muna cikin, jiya mun tsaya akan magana akan mutanen banza, kuma sai aka shigo kan maganan mutanen ƙwarai. Idan ka duba ayoyi biyu na baya da muka karanta jiya, aya ta 196 da 7, akan mutanen banza Allah ya kira: la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Allah ya ce kada ka bar waɗanda suka bijire wa Allah, jujjuyawa da suke a duniya cikin jin daɗi da wadata, kada wannan ya burge ka. Imanin da Allah ya baka ya fi wannan duniyar da Allah ya ba su. Jin daɗi ne ɗan kaɗan, makomasu shine wuta gobe kiyama. A nan sai Allah ya ce lakinin ladina taqaw, sai dai waɗanda suka yi takawa. Malamai suka ce menene wajhul istidrak a wannan ayar? Ana cikin maganar jin daɗin wanda suka bijire wa Allah, mutanen banza, kuma an shigo da maganar masu takawa. Menene fiskar alaƙar ayar baya na 196 da 7 da kuma wannan ta maganar takawa 198? Me alaƙar? Malaman Ƙur'ani suka ce alaƙar shine wajhul istidrak, shine an yi magana akan waɗanda suke jin daɗi a duniya suka kafirce wa Allah, suna da manya-manyan gidaje, suna da manya-manyan motoci, su wasu ma suna da manya-manyan jirage, suna da kamfanoni, wasu ma suna da mulki, wasu na da sarauta, sai ka gansu a cikin ni'ima. Sai aka ce kada wanne ya yaudare ka. To fiskan kiran masu takawa kuma shine Allahn da ya ba wanda suka bijire masa ni'imar, yana iya ba wa mai takawa ma wannan ni'imar duniya din. Shi mai takawa idan aka ba shi ni'imar da gida da mota ko da jirgi ko da wani abu na wadata a hanyar Allah, wannan ko ba zai hana shi in ya je lahira ya shiga aljanna ba. Shi wanda ya bijire wa Allah in ya samu iya a duniya ne, amma mai takawa kuma in ya samu a duniyar, to a lahirar ma tabbas zai samu. Shi 2-0 ne, duniyar ya samu, lahiri da ya samu. Wannan aya kuma ke bayyana cewa in ka ga mutum da arziki ko da ni'ima ko da rufin asiri, ba fa iya nufin shi mutumin banza ba ne. A cikin kuɗi, Allah yana iya ba wa mutumin ƙwarai kuɗi, yana iya ba wa mutumin banza kuɗi. Allah yana iya ba wa mutumin ƙwarai mulki, yana iya ba wa mutumin banza mulki. Allah yana iya ba wa mutumin ƙwarai babban matsayi a duniya, yana iya ba wa mutumin banza babban matsayi. Abu ɗaya da Allah baya ba mutumin banza a duniya shine imani. A lahira kuma abin da Allah bai ba mutumin banza shine aljanna. To ne shine lakinin ladina taqaw, sai dai masu takawa, ko ka gansu a duniya a cikin wadata, a lahirar ma fa suna da aljanna. Su za su ci duniya ne kuma su ci lahirar. Ai mu duba, for example, Sayyidina Usman talaka ne? Ai a wannan zamanin multibillionaire za ka kira shi. Abdurrahman bin Auf talaka ne? Ba talaka ba ne. Yau idan ka ɗauki limaman harami irin su Sheikh Sudais, in ka san sirrinsu, masu rufin asiri ne, iyakacin rufin asiri. Shi ƙa'ida dukiya, abin da ake tsoro da ita shine neman dukiyar haramun. Amma neman dukiyar halal don wani mai addini Allah rufa masa asiri da dukiyar halal, wannan ba abun a aibata ba ne. Ita haramun ita ce abun ƙi ɗin. Amma in dai halal ne, to wannan abun so ne, don da dukiyar halal ma ake neman aljanna. In akwai dukiyar halal, Ƙur'ani ya ce ita ma matakin kai mutum zuwa ga aljanna ne. Shi sa in ka je ƙasar Saudi Arabia, ka je ƙasar Kuwait, ka je irin Imarat, ka je Qatar, za ka ga mutane masu kuɗi, amma wallahi masu ilimi ne na addini. Yanzu ɗauki kissar Suleiman Arrajihi. Ai Suleiman Arrajihi malami ne, Sheikh Suleiman Arrajihi, amma da kuɗinsa na halal ya gina Arrajihi University of Science and Technology a can garinsu na Qasim, ainihin Bukhairiya. Da wannan yayi Arrajihi Bank, da wannan yayi Alwataniya Farm, wanda a wannan shekarun duk Middle East babu gonar da ta kaita. Da wannan kuɗin da yake da shi yayi foundation na Arrajihi Foundation, ya ba da kuɗi Kuɗi naira dala na dukan dala, kyauta kuɗinsa ya bada kuɗin da ya kai dala biliyan 12 wa foundation a yi aiki fi sabilillahi. A lokacin da ya bada wannan kuɗin, kusan a duk Afirka babu wanda ya mallaki wannan dukiyar, in akwai mutum ɗaya ne duk wannan. To shi wannan kawai foundation ya ba a rika aiki fi sabilillahi da shi, a rika taimakon marayu da sauran gajiyayyu. So shi ka'ida dukiyar haramun abun ki ne, kuma ko kwabo ɗaya ne abun ki ne. Don naira biliyan 1 ta haram, wallahi babu kokwanto kwandala naira 1 ta halal ta fi ta daraja, saboda ita ta halal duk kankantanta Allah yana sanya albarka, ta haramun kuma duk yawanta ba ta da albarka. Ai wanda lokaci zaka ce ga wasu masu dukiyar, idan su zama ba ta Allah ba ne, duk yadda suka yi su yi aikin alheri da kudin ba sa iya yi, saboda ai daman wanda bai nemi halal ba, Allah ba ya bashi ikon yin aikin alheri da dukiyarsa a mafiya yawan lokaci. Amma wanda yake da ta halal, to kuma baya gagara taimakawa addini da dukiyar da Allah ya bashi. Shi yasa Allah ya ce lakinil ladina taqaw rabbahum, wanda suka yi takawa suna da aljanna da za su dawwama a cikinta. Karkashin munasaba da wannan misali, mu a nan Najeriya muna da ɗabi'ar malamanmu muna so mu gansu a cikin walakanci da kaskanci da tozarci. Idan ɗan duniya ya sayi mota, sai a yi ta yabawa. Idan mawaƙi ya mallaka, a yi ta yabawa, ana celebrating. Ɗan ƙwallo idan ya yi, abun a yaba ne. Mawaƙi idan ya yi, babban abu ne, ana ga abun alfahari ne, har ma ana mai da shi shi mentor ne. Idan limamin Juma'a ya samu wata 'yar mota, watakila ma second hand ne, sai a rika kai malaman nan, malaman nan. Kawai fa mota yake zuwa ya yi limanci, sai a rika malaman nan, saboda shi mutumin Najeriya ya ɗauka wai walakantar da malami ma addini ne. Me alakar walakanci da kuma addini? Yanzu shi aran ma da kake ji tilawar nan, inda ba a yi cefa ne a gidansa ba, wannan tilawar za ta zo ne? Wallahi da an samu matsala, sai ka je yana wa in wa in. To hatta masu karantar da mu addini, in ba su shirya ba, matsala suke ciki. Kuma ni waɗanda na fi tausayawa a 'yan uwa masu karantarwa, su ne wanda suka fi mu kokari, su ne masu full time da'awa wa addini. Mu irin musu aran ma, mu 'yan part time ne. Ma'anan full time, wanda bai da kowace sana'a, bai yi karatun komai ba sai addini, awa 24 a duniya kawai harkan addini yake, ya yi limanci, ya yi hutuba, ya karantar, ya yi ta'alim, ya karantar da yara, ya yi na mata, su ne 'yan full time da'awa. Amma duk wanda ke da sana'a, ko ya je jami'a ya yi lecturing, ko ya tafi office ya aiki, shi ana ce masa part time, ba full time ba. So su 'yan full time, wanda duk lokacin su addini ya kare, idan su suka fi kowa dacewa mu taimaka musu a society, saboda ba su da komai sai hidiman addini. Irin wannan sai mu zauna mu sa musu albashi, mu rika kula da su, mu rika kyautata musu. Akwai limamai a cikin Saudiya da na sani, limamai na Juma'a, abin da ake ba su a wata na albashi, in ka canja a naira, ya fi naira miliyan 40 duk wata, ya fi 40 miliyan albashi da allowances. To me zai hana limami da ke full time ku bashi miliyan 1? Irinmu da muke part time ba ma bukatan kuɗin ku, muna da sana'ar da muke yi. A ran ma iya da sana'arsa da kuka yi kafin Qur'ani na ma'aikacin gwamnati ne, yana aiki da federal government, ba a zaune kawai yake ba. So wannan shine part time, wato kana da sana'arka, in lokacin karantarwa sai ka zo ka karantar fi sabilillahi. Shi yasa tun da muke karantar ba ma karban albashi ko allowances. Yadda muke zuwa wurin karatun ma, mu muke shan mai kaman kowa. To shi ake cewa part time. Amma full time kuma, wanda duk lokacinsa harkar addini ne, bai da kuma komai da yake na rayuwa sai na addini, to sai ka ce masa shine full time. To irin waɗannan masu albarka mu rika kula da matsalolinsu, don ba su da wata hanya sai wannan. Amma wanda yake part time, to wannan kuma daman kawai yana yi ne fi sabilillahi, a matsayin kaman voluntary service ne nasa da yake ga bari ya yi don ya samu lada a wurin Allah kuma ya taimaka community. Irin waɗannan suna da sauki. Amma wanda ke full time, to ya dace zama mu community mu ne za mu taru mu rufa masa asiri. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya.